بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
Mun ce taken darasinmu na yau shine hattara mata. To amma Bahaushe ya ce waiwaye a don tafiya. Bari mu dan waiwayawa baya mu gano tafiyar daga ina aka faro ta, ina aka fara samun tangarɗa, kuma ya za a gyara. Allah maɗaukin sarki a Suratul Araf ya ce walaƙad makkannakum fil ardi.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce walaƙad haƙiƙa makkannakum fil ardi, mun zaunar da ku a cikin ƙasa, in ji Allah. Allah da ya halicci wannan duniya shi kaɗai ya halicce ta, babu wanda ya taya shi. Ko akwai wanda ya taya shi? Babu. Bayan ya halicce ta sannan ya kawo mu ya zuba a ciki. Allah ya ce walaƙad makkannakum fil ardi, haƙiƙa mun zaunar da ku a cikin ƙasa, in ji Allah. Allah ya ce waja'alna lakum fiha ma'aish, duk abin da kuke da buƙata sai da shi za ku rayu. Allah ya ce muka saka muku a ciki. Ba za mu iya rayuwa a wannan duniyar ba in ba rana, ko za mu iya rayuwa? Ba zai yiwu ba, domin gangar jikinka ma tana buƙatar rana. Akwai abin da ake cewa vitamin D, daga ina ake samo shi? Source nashi shine daga hasken rana. Abinci da muke ci, shuka ake ta fito sannan ta ba da ƙwayoyin da za a dafa, ko? Ita ma shukar in ba hasken rana za ta yi? Ba za ta yi ba. Dan kun karanta process na photosynthesis, dole akwai buƙatar sunlight kamin wato plant ya iya wato ba da abin da ake buƙata ya ba da. Rana idan babu ita, duniyar gaba ɗaya ma daskarewa za ta yi saboda sanyi. Allah ya sa mana rana, ya sa taurari, Allah ya sa ruwa a cikin ƙasar wanda za mu ɗiba mu sha, Allah ya sa gwal, ya sa ƙarfe wanda za a yi fartanya a yi noma. Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato abubuwa da yawa kamar gypsum wanda kuke yin plates da tangaran da shi, aka sa tantalite, aka sa kuza, aka sa man fetur da kuke zubawa a motoci. Allah ya sa abubuwa da dama a cikin ƙasa wanda sai da su za ku rayu. Shine waja'alna lakum fiha ma'aish. Amma Allah ya ce matsalar shine duk da wa'annan ni'imomin da Allah ya muku, qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Yanzu wata duk abin nan da Allah ya yi, ita bata gode wa Allah ba. Kun san menene damuwarta?
Shine bata ɗaura sufa ba, saboda haka Allah bai mata gata ba, ita Allah bai biya mata buƙata ba. Qalilan ma tashkurun. Allah ya ce kaɗan ne kuke godewa. Sai Allah ya ƙara wata magana a larama, sai ce me?
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Me ya faru?
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah ya ce walaƙad haƙiƙa khalaqnakum, mun halice ku. Bayan mun halice ku, Allah ya ce thumma sawwarnakum, sannan sai muka suranta ku. Malamai suka ce ba halitta ta da halitta ke ake magana ba, ana magana halittar babanmu Annabi Adam. Halittar babanmu Annabi Adam. Mala'ika Allah ya turo ya zo nan duniya ya ɗebi ƙasa ya kai masa, da ƙasar zai halice shi. Kuma ba mala'ika Allah ya sa ya mulmula ba, Allah shi ya aikin da kansa. Mala'ika ya sauko nan ƙasa ya ɗebi ƙasa iri-iri, da farar ƙasa da baƙa da jan gargari da mai tauri da mai laushi da kanda da karali da yashi da Jigawa da duk dai aka tattara. Da aka tattara aka kai wa Allah Maɗaukakin Sarki. Da wannan ne Allah ya halicci Annabi Adam. Malamai suka ce shi yasa mu ma sai muka yi kama da ƙasa. Za ka ga mu akwai fari kamar yadda akwai farar ƙasa, akwai baƙi kamar yadda wata ƙasar baƙa ce, akwai ja saboda wata ƙasar ja ce, akwai wankan tarwaɗa saboda wata ƙasar wankan tarwaɗa ce, akwai mai laushi mai sauƙin hali saboda akwai ƙasar da take laushi, akwai mai taurin bala'i ƙam ƙam ƙyam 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 ai ta bala'i da shi saboda ƙasar ma akwai wacce take da tauri. Shi yasa wani za ga wadata amma ba talakawan anguwa ba, matarsa ma bata samu ba. Wata mata ta taba kira na waya ta ce malam ka taimaken da addu'a ko ka mun wa'azi ko nasiha ko fada ko musifa ko shawara, duk dai abin da kaga ya sauƙaƙa. Na ce yarwa me ya zafi haka kamar duniya za ta tashi? Ta ce malam wani miji Allah ya haɗa ni da shi dan bala'i, idan ya wuce fa ne ya sayo ledan magi sai an ƙirga, bai yadda in sa sama da kwara ɗaya ba, duk abinci da zan yi kwarar magi ɗaya yake so in saka. Idan ina so mai ta ɗan yi zaƙi zaƙi sai na siyo aljihuna na ƙara. Ta ce idan magin ya ƙare sai an zo an yi lissafi girki nawa aka yi, ƙwara nawa ta salwanta. Ta ce to jiya an yi irin wannan lissafin sai aka samu ƙwarar magi ɗaya ba san inda ta shiga ba. Da ya fara yi mun bala'i za ka ɗauka za a hau sama ta ɗaya a faɗo. Ba shi ya fi damuna ba. Ta ce ina zuwa makarantar islamiyya sai ya ce wai ya gano wai wannan makarantar islamiyya ita ta jawo ɓatan maginsa guda ɗaya, ya dakatar da ni daga zuwa makaranta. Yau kaga wannan ai ba sai an faɗi daga inda aka halice shi ba. Wata ƙasa mai fako mai taurin bala'i daga nan aka wuce. Shine walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Ina fata an fahimci wannan. Malamai suka ce dalilin da yasa muka gano ana magana halitta Annabi Adam ne, tunda daga wajen Annabi Adam aka samo mu, shi yasa aka ce an halice mu saboda abin da ya biyo baya a cikin ayar. Sai Allah ya ce thumma qulna lil mala'ika, sannan sai muka ce wa mala'iku isjudu li Adam, ku yi wa Annabi Adam sujada. Kenan wannan ya nuna ana magana halittar waye? Ana magana halittar Annabi Adam ne. Allah yana ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adam sujada, fasajadu, gaba ɗaya mala'iku sai suka faɗi suka yi wa Annabi Adam sujada. Wace irin sujada ce? Allah shi ya san yadda sujada take. Malamai suka ce ba sujada ce ta bauta ba. A an maida Annabi Adam kaman alƙibla ce da za su kalla su yi sujada. Yanzu idan za mu yi sujada me muke kallo? Ɗakin Ka'aba ko? Ɗakin Ka'aban muke bautawa ko ubangijin ɗakin Ka'aban? Falyabudu
فليعبدوا رب هذا البيت.
Ayin kun lura Ubangiji umarnin da ya bayar shine falyabudu rabb hazal bait. Allah ya ce su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Kenan shi ɗakin da muke kallon sa muna sallah, menene amfanin sa? Shi symbol ne na alƙibla, shi yasa muke kallon sa in za mu yi sallah, amma ba ɗakin muke bautawa ba, ba ɗakin muke bautawa ba. To haka aka ce su faɗi su yi wa Annabi Adam sujada. Mala'iku gaba ɗaya suka yi, illa Iblisa, sai Iblis shi kaɗai ya ƙi sujadar. Lam yakun minas sajidin, Allah ya ce bai zama cikin masu sujada ba. Iblis ya saba umarnin wa? Ya saba umarnin Allah. To amma Allah yana da wata ƙa'ida, ba zai kama ka ba sai ya ji menene hanzarinka. Me ya faru a wannan lokaci?
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Sai Allah ya ce, ya kai Iblis, ma mana aka, me ya hana ka Allah ta sujada, ai an ta sujuda, ka yi sujada, iz amartuka, yayin da na umurce ka, na ce ka yi wa Annabi Adam sujada. Ai in ka ƙi, ba Annabi Adam ka sabawa ba, ni da na bada umarnin ni ne kai me, ni ne ka sabawa. An gane wannan? To wace ansa Iblis ya bayar?
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Budar bakin Iblis kala sai ce ana khairun minhu, ya za in masa sujada? Ai ni na fi ƙarfin shi, ai na fi shi alheri, ya za a iya kwatanta shi da ni? Ai na fi shi matsayi, kuma a ce ni zan masa sujada? Kai ya Allah, wannan umarnin ya saba wa ka'ida, ya saba wa hankali. Shedan shi ya fara auna shari'a da hankali. Auna shari'a da me? Da hankali. Ba a auna shari'a da hankali. Sai da Aliyu yana cewa da da hankali ake auna shari'a, ya ce to da in an zo shafan kuffi, ƙasan ya kamata a shafa inda nan ake taka ƙasa da shi, ba saman ba. Amma in ka shafi ƙasan baka shafi saman ba, bai yi ba. In ka shafi saman inda bai da matsala, ƙasan ka rabu da shi yayi. Ashe shari'a ba a auna ta da me? Ba a auna shari'a da hankali. Da ana auna shari'a da hankali, da sallar asuba ita ya kamata a yi raka'a huɗu, sallar isha a yi raka'a nawa? A yi raka'a biyu. Yaushe ya kamata a yi exercise? Ba da asuba ba? To sai aka ce raka'a biyu kawai za a yi. Kaga nan ne ya kamata a ce ka yi 20 saboda ka motsa jiki. Likitoci sun ce in ka ci ka ƙoshi, lokacin ba a so ka yi motsi da yawa. Kana ɗiban tuwo sai a kira sallar isha, sai aka ce sai ka yi huɗu. Kaga kenan da da hankali za ka auna, sai ka ce hudun nan a dawo da su da safe, biyun a mai da su da ina? To amma ba da hankali ake yi ba. Ya ce ana khairun minhu, hujjata kuma kalaqatani min narin, ai ni da wuta ka halice ni, wa kalaqatahu min tin, shi kuma ka halice shi da tabo. Malamai suka ce to daga nan ake gane shedan. A mata akwai masu halin shedan, shedani ya ce. Kun san mata mai halin shedan ita ce wacce ta yi wa miji biyayya ko kar ta yi mashi, ita ya dogara ne za ta kalli matsayin mijinta kuna shi wane ne. Akwai su ko babu? Ita graduate ce, tana da digiri ko tana da masters ko ta fara PhD, shi kuma ya kai sakandarensa da kyar ya samu wata yar diploma nan ya makale yana dan gurgura. Saboda haka sai ta rinka masa kallon hadarin kaza. In ya ɗan yi turanci ya ɓata wata jumla, ta girgiza kai, ta ce in ba kaddara ba, how can. Ita tana ganin cewa ta fi ƙarfinta masa biyayya. Me yasa ta fi ƙarfinta masa biyayya? Saboda ita tana gaba da shi, ko kuma tana da kuɗi shi bai da kuɗi. Cefane a gida sai ta taimaka, kayan sallah in za a yi wa yara sai ta shigo cikin harkar, kuɗin haya wataran ita take biya, in an yanke wutar lantarki sai ta tallafa, in an yanke ruwa sai ta shigo cikin harkar. A sanadiyar wannan tana kallon mijin ba kowa ba ne, tunda bai da kuɗi ita take da kuɗi. Ya za a ce wa in za ta je anguwa sai ta nemi izinin shi? Wallahi ba za ta nema ba. Yanzu akwai mijin da a nan Abuja nan in zai taho gida sai ya buga wa matar waya ya ji tana ina. In yayi abokai sai ya buga waya ya ce hajiya, eh kina ina? Ta ce menene? Ce mun yi baki ne wai za mu je gidan. Na ce bari in bincika in ji ko kina nan. Ta ce Allah sarki, ai kuwa ba na nan, ɗazu na fita. To yaya mu taho? A'a, kar ka taho sai bayan awa 2, dan daga nan zan bi ta Area 11, sai in bi daga nan zan bi ta Sahad in yi siyayya, in na gama to, in ban gama ba sai in dawo ta Shoprite. To daga nan akwai Antiladi, ita ma an ce bata ji daɗi ba, to sai in zagaya. Wannan tana ba shi labarin program ɗinta na ranar ne. To haka zai ce to ku yi haƙuri ba ta nan, kuma abubuwan hajiya da yawa, sauna kira mani sha-sha-sha, in kaga sakarai ku taho tare. Wato ita tana ganin miji darajar da zai yi a masa biyayya shine me? Ya zama yana da kuɗi. In bai da kuɗi bai cancanci a masa biyayya ba. In yayi magana ta gaggasa masa bakar magana, ta ce to yanzu kai in ana magana maza har ka sa baki, yanzu gidan nan ba domin na tashi tsaye ba ma da yanzu gidan yana nan, da aka yi kaza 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 kaza, ba zan ma manta ba, ba abin da fi bani haushi kwanaki kaza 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 kaza, wannan kuɗin na so in sai holance da ta fito wannan watan, to kuma sai aka yanke wutar, wallahi tausayin ka na ji, ba dan yaran nan ƙanana ba kan sauro ya dame su, sai in kibiya ko Kowa ma sauran ya cije shi a cikin gidan. Ni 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 kawai ta rinka fiki-fiki da ido, sai ka ce yar wuta. Tana ganin miji bai kai masa biyayya ba. Me yasa bai kai masa biyayya ba? Saboda tana ganin cewa ita tana gaba da shi, ta fi shi ƙarfin tattalin arziki, ko ita 'yar manyan mutane ne, shi kuma menene? Shi kuma talaka ne. In yi magana ta ce in ba dan kaddara ba ma ya za a yi mace mai class irin nata ta aure shi? Wannan mata in an baki contract, an baki LPO, low purchase order, daga local government, ki samo shedan, to kamo ta ki kawo, za a biya ki. Dan duk sharuɗan shedan babu wanda bata cika ba. Kuma wani babban bala'i yanzu abin yayi na so har cikin jama'a. Yanzu ba nan makara ba wa'azi aka taru ana yi ba? To yanzu hatta wa'azin nan da aka taru ana yi, kun san me yake faruwa? To duk wacce ta shigo, to kasan zanin ta kuke duba ku ga me aka rubuta. Ƙarya nake? Da kin shigo za ki ga ai wani walai walai da ido hakan na an kalli kasan zanin ki ne, shi za a fara dubawa a ga me aka rubuta. Idan an ga an rubuta Super Wax ko Super Holland, ko an ga yar tauraruwa tauraruwa nan ta Super Wax, Sheraton exclusive. Wai zo shegantakar ma, wai super ma in kin sa wai sai an ga wai design din wani wata ne, wai saboda kowane wata wai sabon design yana fitowa. Idan aka duba aka ga design din January ne, sai a yi tsaki, to meye ne wannan da tun January aka yi ta ta wuce? Yanzu maganar da ake yi ta September ma an ce ta fito. Yanzu haka in ka bada order a London, daga can za a iya kawo maka kai tsaye. Amma idan aka leka aka ga an rubuta Nigerian wax ko Niger wax ko Gwaggwasha'u ko bacin ke ya ja maki ko Cote d'Ivoire aka rubuta, duk kallon hadarin kaza ake miki. Sai ki zo kina sallama ko an sawa ba za a yi ba. Amma da an ga wata sufa na walƙiya, a haji ya ce kai ku ba ta wuri ta zauna mana, ku fa kuna da matsala, a zo ana tsaye akan ku ba za ku buɗa ba. Yanzu darajar ta aka kalla ko darajar zani da ta daura? Wataƙila wannan wacce da kuka wulaƙanta ta fi ta haddar Ƙur'ani, wataƙila wannan da kuka wulaƙanta ta fi ta haddar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma dai tunda ba za ta iya ɗaura zani mai tsada ba, ita ba kowa ba ce. Wannan yana daga abin da ya haukata mata a halin yanzu. Akwai wacce tana nan ta ƙaƙaba wa ranta duk sufar da ta fito kowane wata sai ta ɗaura. Akwai mutumin da yake gamin cewa wai matarsa ta ce masa kayanta sun yi expiring. Na ce a sun yi expiring kamar yaya? Wai sun yi expiring, ka ce wani wai kayanta wai sun yi expiring. Na ce kayan na expiring ne? Ya kai suka expiring? Wai duk sufofinta na shekarar da ta wuce ne, babu designing na sabuwar shekara, wai sun yi expiring. Ba fa bata da kayan sawa bane. Yana gaya mun ta kai wankin kaya set 600, naira 300,000 ya biya kuɗin wanki, kuɗin wankin kayan set 600. Amma wai sun yi expiring saboda ita designing na wannan watan take so. Na ce ya kai? Ya ce haka ta tada mun fitina, hira na bata miliyan 1. Na ce to ta je ta dan saya. Yanzu da Allah wannan ta ma san menene hikimar zaman gidan aure? Yanzu wannan ta ma san saboda Allah ake zama gidan miji? Yanzu wannan in ta fito don me ba za ta yi kallon hadarin kaza wa matan talakawa da ba su sa irin zaninta ba? Ita tana ganin ta fi ƙarfin matan talakawa saboda me? Saboda ba su iya sa zani mai tsada, ba su iya sa ɗan kunnen gwal da sarƙa gwal. Wai gwal ɗin ma sai an duba wai ɗan ina ne, ɗan Saudi ne ko ɗan Dubai ko ɗan Bahrain ko ɗan wane ne wane ne. Bari a kai ki kabari mu ga inda ɗan Bahrain za a kai ki. Ke in za ki ɗauki duniya da sauƙi, ki ɗauki duniya da sauƙi. Yi ƙoƙari ki zama mutum mai kirki, ki zama ta kusa da Allah. Yi ƙoƙari ki san wani abu a littafin Allah, ki san wani abu a sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zama mai biyayya ga mai gida da kyautata masa. Kullum mu je na cewa ta sallah Allah ya miki albarka. Wannan shine kin samu babban matsayi a kusa da Allah. Amma in duk da wannan lissafe lissafen duniya kike lissafawa, to kin shiga cikin yan ana khairun minhu. Yanzu ko ƙungiya kuka kafa, wata kawai sai ta muku gilu gilu da kai, wai saboda tana ganin a cikin officials ita ta fi su kuɗi, saboda haka ba za su faɗi magana ta saurara ba. Ana women in da'awa, women in da'awa, ta zo ta muku wani gilu gilu da wani kanta sai ka ce kan kadangare, tana wani gilu gilu hakan nan.
Wai ta me yasa? Wai idan ta yi zafi ana buƙatar taimako ita ke badawa da yawa. To da kika ba da da yawa, su kika ba ko Allah kika ba? In kun yi nemi taimakon kun hana, cefa ne kuke yi da shi ko aikin addini kuke yi da shi? So in ta muku rigima, wa ta yi wa? Kuma kullum karkare na mutum. Mutum ba abin renawa ba ne, ko ka san shi ko baka san shi ba, baka san ajiyar Allah da ke wurin ba. Na taɓa baku labarin wani farfeso ya zo zai shiga kwale-kwale, zai shiga jirgin ruwa. Eh? Teku ta ɗebo ruwa, farfeso ya zo zai shiga, ya samu wani mai kwale-kwale wanda shine yake tuka mutane ya haura da su. Farfeso ya ce nawa, aka masa bayani, ya ɗauki kuɗi ya biya. Bayan ya biya, ce a bashi receipt. Mai kwale-kwale ya ce, "Ai menene kuma receipt?" Ya kalle shi ya ce, "Look, you are very stupid. Kana so ka ce baka ma san receipt ba?" Ce, "Ban sani ba." Ya ce, "It means baka je makaranta ba." Ya ce, "Allah sarki, mu ba mu samu gata mun je makarantar boko ba." Farfeso ya ce, "Oh God." Ya ce, "Kenan it means yanzu kai baka ma san me ake cewa biology ba?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya ce, "Ah. Ka san criminology?" Ce, "Ban sani ba." Ka san psychology? Ce, "Ban sani ba." Ka san embryology? Ya ta ɗebo wasu loji loji yana tambayarsa. Mai kwale-kwale ce, "Duk ban taɓa jin sunansu ba sai yau." Farfesu ya kalle shi ya ce, "Allah sarki, an zo duniya a banza, za a mutu a banza." Wannan bawan Allah ya haƙuri ya ƙyale shi. Suka shiga jirgin ruwa. Ana tafiya, sai da aka je tsakiyar teku, sai wata igiyar ruwa mai ƙarfin bala'i ta zo ta fara wasan kura da jirgin ruwan. Ƙarshe mai jirgin ruwa ya kalli farfeso ya ce, "To fa an samu matsala, farfeso." Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wannan igiyar ruwan ta fi ƙarfin wannan jirgin, za ta kife shi." Farfeso ya ce, "What?" Ya ce, "Jirgin ruwan zai kife." Ya ce, "Ka ce mutuwa za mu kenan." Mai kwale-kwale kalli farfeso ya ce, "A farfeso, kada ya ce baka karanta swiminology ba." Farfeso ya ce, "A ban karanta swiminology ba." Ya ce, "To a cikin wannan teku da kake gani akwai manya-manyan kadoji, wallahi kana fadawa ciki haɗe ka za su yi. Ka karanta escapology from crocodilology?" Farfesa ya ce bai karanta escapology from crocodilology ba. Ya ce, "Akwai shark shark, ka karanta escapology from sharkology?" Farfeso ya ce, "Ba karanta ba wallahi." Mai jirgin ruwa ya kalle shi ya ce, "Allah sarki farfeso, an zo duniya a banza, yau gashi za a mutu a banza." Abinda wanda yake nunawa, don kaga Allah ya, kin ga Allah ya fifita ki akan wata da wani abu, to ba yana nuna kin fita gaba ɗaya ba ne. Watakila akwai abin da ita ma Allah ya fifita ta akan wa? Akan ki, ko da kin sani ko da baki sani ba. In kin fita iya turanci, watakila ta fi ki iya tuwo. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba ta fafata ba? Yanzu ke kin iya turanci, ita ta kware wajen girki. Mijinki ya baki, na ta yi baki, wa zai shiga kunya? Shikenan kawai sai ki zo kina ba su complete sentence. Yanzu ba maganar turanci ba ne, yanzu maganar menene? Magana ya za a kyautata wa baki ne. Ana gama da kuka je na kwalo kira tana tafowa daidai, kuna jin da bai samu wani abu ya taba kamin ya iso ba, kira za ta fito sosai. Ba domin matan ku wasu yi wani shiri na musamman ba. To kar ki rena wacce kike kallo. In Allah ya miki wata baiwa, ita ba akwai me? Akwai baiwa da Allah ya mata. Wannan shine mistake da shedan yayi. Qala, sai ce, "Ana khairun minhu." Saboda me? Khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tin. To me faru a wannan lokaci, alarama?
قال فاهبط منها.
Yawwa.
فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Sai Allah ya ce to a nan gurin ba a saba wa dokata. Fahabit minha, ka sauka daga sama wo ƙasa. Daga sama a sauko da shi zuwa ina? Zuwa ƙasa. Daga nan aka koro shi ɗan zuwa wannan duniya da muke ciki. Shine qala fahabit minha. Allah ya ce fama yakunu laka an tatakabbara fiha, bai yiwuwa gare ka kai girman kai a nan, nan ba gidan girman kai ba ne. Kenan menene abin da yasa shedan ya kewa Annabi Adam sujada? Shine girman kai. Da wannan malamai suka ce girman kai shine laifin da aka fara yi wa Allah madaukakin sarki. Domin shedan saban da ya fara yi shine me? Girman kai. Shi yasa Islam baya son girman kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min al-kibri. Wanda aka samu gwargwadon ƙwayar zarra na girman kai tattare da shi ba zai shiga aljanna ba, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ake cewa girman kai? Abin da ake cewa girman kai, kar ku ga wata tana da ƙoƙarin kwalliya ku ce ta cike girman kan tsiya ko ba ta da surutu, ba shi ake cewa girman kai ba. Abin da ake cewa girman kai shine badarul haq, ƙin gaskiya. A faɗa ma gaskiya, ka san gaskiya ce, amma sai ka ƙi kallon gaskiyar, sai ka kalli wanda ya gaya maka gaskiyar, sai ka ga ai shi bai kai ba. Kamar idan ka karɓa, ai wannan ka koma baya. Yaushe za a ce kaman wane, yaushe za a ce kaman wance, wai ta ce bini bini da ɗan hijabin ta, wai ta zo za ta min nasiha. Kun ga yanzu ba tana kallon nasihar da aka mata ba ne, ba tana kallon girman ayar da aka ja ba, ba tana kallon girman hadisin da aka ja ba. Me take kallo? Matsayin wanda ya gaya mata maganan bai kai ya gaya mata ba, saboda haka ba za ta yi aiki da shi ba. Allah ka raba mu da sharrin girman kai. Shi yasa malamai suka ce duk matar da kaga ana yawan korota daga gidan miji kamar yadda aka koro shi dan daga sama, to mai girman kai ce. Ita mace mai girman kai da kaga an koro shi dan daga sama, me yasa aka koro shi? Girman kai. To an rinka koro ta daga gidan miji kenan. Wace mata ce mai girman kai? Wacce tana jin tafi ƙarfin ta ba miji haƙuri, ta yi wa miji ba daidai ba, ransa ya ɓaci, fuskarsa ta canja, wai ta ce mai gida ka yi haƙuri, na yi kuskure, in Allah ya yarda ba zan sake ba. Ita tana ganin tafi ƙarfinsa, wane ne shi? To kar Allah ya sa ya yi magana mana daga nan ba fushi ba, Allah ya iza ƙeya, annabi ya jago shi daga nan har a hura ƙaho kar, saboda tana ganin bai kai ta ba shi haƙuri ba. To duk matar da take ganin miji bai kai ta ba shi haƙuri ba saboda girman kai, to ku shaida irin wannan matar abin da zai faru, an rinka koro su daga gidan miji kenan. Allah ka gafarta mana. Duk matar da bata da girman kai, ita kuma namiji in ya rabu da ita sai yayi nadama. Mata in bata da girman kai, shi yasa Hausawa suka faɗi wata magana sai ka ce hadisi, dan magana ta kama hankali. Suka ce wai matar na tuba ba ta rasa mijin aure. In dai mace za ta iya cewa miji ka yi haƙuri, na tuba ba zan sake ba, wato ba za ta rasa mijin aure ba a rayuwarta. Saboda ku mata akwai wani sirri da kuke da shi da ba ku sani ba. Wannan muryar taku akwai wani sinadari da Allah ya ɗiga a ciki wanda shi yake karya zuciyar namiji. Duk yadda ya fusata, duk yadda ya haura, in dai ta zo ta ce mai gida ka yi haƙuri, an yi kuskure, kuma in Allah ya da ba za ka sake ganin wannan a gidansa. Duk yadda kika ji ya ci gaba da bambami ya ƙi shiru, a cikin zuciyarsa zuciyarsa ta sunkuyo. Sai dai irin abinka da namiji ya ce duk da haka dai sai ya dan ƙara ta da ƙura, ya ce to ni ban gane ba, kullum a yi mutu tsiya a ce ya yi haƙuri, to haƙurin har zuwa yaushe? Billahi lazi za a yi bala'i a gidan nan, ana mai gida ka yi haƙuri, to me kike nufi? Amma a cikin ransa akwai wani sanyi da yake ji, kuma za ki ga daga lokacin magana ta riga ta wuce. Matukar mijin mai addini ne, matuƙar mijin mai mutunci ne, matuƙar mijin ya san abin da yake yi. Akwai miji sakarai wanda in matarsa ta masa laifi yau, shedan sai ya kirgo masa duk laifin da ta taba yi mashi. Wannan sakarai kenan. Saboda haka yayin da take bashi haƙuri akan abin da ya faru yau, shi matsalar jiya da shekarun jiya yake tunowa. To me ake nufi? Satin da ya wuce a gidan nan aka yi kaza kaza, aka ce in yi haƙuri, na yi haƙuri, ba zan manta ba, bara da damuna ranar an yi ruwa an ɗauke, aka yi kaza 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 kaza. Ni ba ma shi ya fi ba da haushi ba, shekarar da aka haifi yaron nan ina tune. Wai laifin da aka yi masa shekarar da aka haifi yaron da yanzu har ya fara zuwa firamare, wai bai manta ba. To daga ranar zuwa yau kuma kirki nawa ta maka? Daga ranar zuwa yau ta ma kirki ya fi 100, to ina suke? Abin da ake so in matarka ta ma laifi ko.
Ko ta ɓata maka rai, to tuno alheranta. Watakila mai sallah ce kan lokaci, watakila tana da ƙoƙarin lura da yaranka, kullum yaranka tsaf suna cikin tsafta. Watakila mai ƙoƙarin umurtar yara da sallah ne, ana kiran sallah za ta sa yara duk su yi alwala. Watakila tana mutunta mahaifiyarka, watakila tana girmama yan uwanka da danginka, watakila kullum ta ibada sai ta maka addu'a Allah ya tsare ka, Allah ya sa wa neman ka albarka. Tana da alkhairai sun fi miliyan. To yi ƙoƙari ka tuno wannan alkhairan, ba shedan ya ta karanta maka laifinta ba. Ai rannan mata maka kaza, rannan ma an yi kaza, an yi kaza, ai kai ke cefa ne, amma ba ta ganin abin da kake a cikin gidan nan. Matsiyaci kai, Allah ke baka ruwa da abinci da komi, amma laifi nawa kake yi wa Allah? Abin da kai mata ya kai abin da Allah ya maka? Da kake cewa kamar ni, ka kai Allah da ka saba wa Allah? Kenan wannan ba dalili bane. To amma abin da ake so, mata kar ta zama mutakabbira, mutakabbiratun jabbara. A wannan shi zai sa a koro ta kamar yadda aka koro shi dan daga sama. Allah ka tsare mu. Kuma duk mai girman kai ba a ganin darajarsa. Girman kai ba shi ke sa ka samu daraja a cikin mutane ba. Malamai sun ce misalin girman kai kamar irin dogon karfen nan ne na cikin gari, irin antenna ta MTN da B Mobile da YY ɗin nan. Yanzu idan ka hau saman wannan karfen, in ka kallo mutane ƙasa, ya kake ganin su? Yan ƙanana ƙanana. To haka mai girman kai yake ganin mutane, kowa ba kowa ba ne. To amma su ba mutanen daga ƙasa suka daga kai, ya suke hagen shi? Shi ma ɗan ƙarami ko? To yana ganin su jakuna, suna ganin shi karmami. Kaga ai ƙarar jaki da karmami ko? Allah ya ce fakhruj, fita, innaka minas sagirin, kana cikin kaskantattu. To me shedan ya ce?
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Kun ji rashin hankali na shedan, maimakon ya tuba, shi ba tuba ce a gabansa ba, bari ya ƙara ɓarota. Ƙala sai ya ce anzirni, ya Allah ka jinkirta min ila yawmi yub'athun, har zuwa ranar da za a yi tashin alƙiyama, don in samu ƙara ɓanna, in zan je wuta in tafi da hujja. Sharrin shedan kenan. A cikin mutane akwai wanda shi ma haka yake. In yi wannan ɓannan, maimakon ya tuba sai ya ƙara tuno wace ɓanna ya kamata ya ƙara. Allah ka raba mu da siffantuwa da siffar shedan. Me Allah ya ce masa?
قال فإنك من المنظرين.
Ƙala sai Allah ya ce fa innaka minal munzarin, ba matsala, kana cikin wa'anda za a jinkirtawa, ci gaba da zama har zuwa ranar da za a tada mutane din. To me ya faɗa?
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Ƙala sai shaidan ya ce fa bima agawaitani, ya Allah, saboda wannan halakawar da kamun, to ni kuma kan 'ya'yan annabi Adam zan rama. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, ni kuma duk hanyar kama daidaiciya nan zan je in zauna in tare su, ba za su bi ta wurin ba, ba za su bi ta wurin ba. Shi yasa za ka iya samun wata, gashi ana wa'azi a nan, ga gidanta a kusa, amma tana can zaune tana kallon Zee Aflam ko MBC Bollywood. Ƙarya nake? Wai hana ta fitowa? Shaidan ya tare ta ko bai tare ta ba? Za ta iya kwana tana kallon Africa Magic, kwana har ƙarfe 3, ta yi fiki-fiki da ido tana kallo, amma Allah bai taɓa ganin ta daidai wannan lokacin tana yi wa Allah sujada ba. Da Allah ya hana ta? Dan dai ba bacci ne ɗauke ta ba, idan ta biyu ba baccin take ba, kuma bata bauta wa Allah ba. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. To yaya zai yi alarama?
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Shaidan ya ce sun mala'ati yannahum min bayni aidihim, sannan ya Allah, waɗannan da kake gani zan zo musu ta gabansu. Sun mala'ati yannahum min bayni aidihim, ta gaba zan zo in halakar da su, in ji shaidan. Wa min kalfihim, sannan zan zo musu ta baya in tunkuɗa su cikin sabon Allah. Wa an aymanihim, sannan zan zo ta gefen dama in hankaɗe su in raba su da hanyar ƙwarai. Wa an shama'ilihim, in zo ta hagu in sake banke su. Shaidan ya ce zai zo ta gaba, zai zo ta baya, zai zo ta dama, zai zo ta hagu, amma bai ce zai zo ta sama ba, saboda tana Allah yake sauko da rahama zuwa ga bayi. Allah bai yadda ba.
Bai ce zai zo ta ƙasa ba saboda girman kan tsiya, in ya zo ta ƙasa ka taka shi kenan, to bai da wannan ba, saboda mutakabbiri ne. Hanyar da zai bi halakar da jama'a kenan. Shi yasa in kika ji girman kai na ƙoƙarin ya fisge ki, to ki samu wata dabara da zaki yi wa kanki check and balance. Wani babban malami yana zaune a ƙofar gidansa, mutane kowa zo zai wuce sai gan shi a zaune, a aka rama kalla, sai a zo a yi gaisuwa, kowa zai zo, Allah ya karawa. Can sai zuciyar malam ta fara raya masa, kai aka rama kalla, kai fa babba ne a garin nan, yanzu kowa zo zai wuce dan sai ya gaida kai, kai aka rama kalla fa ka girma sosai. Can sai malam ya gano shedan ne yake so ya taba shi ya samar girman kai. Ya ce a'a, ke zuciya, mu da zuciyar suke kamuwa da ciwo mu ba su magani su warke, yau kuma ni zaki tabo, to zaki ga tsiya, sai na yi magani ki. Malam sai ya ci gaba da zama. Can sai ga wani talaka ya fito daga gona, ya yi dukun dukun, takalminsa faɗe, ya ɗebo tabo. Talaka ya zo ya gaida malam, ya ce a da Allah zo zo, sai ya matso, ya ce da Allah ina so ka yi min wata alfarma. Ya ce Allah gafarta malam, wace alfarma zan maka? Ya ce wallahi wani ciwo ne nake fama da shi a nan cikin kirjina, idan ya taso to na shiga bala'i, kuma ba zai kwanta ba sai in an tattaka kirjina da kafa kamin ya kwanta. To shine nake so in kwanta ƙasa ka tattaka kirjina da kafa ka domin in samu sauƙi. Wannan talaka ya ce ina ni aka rama kallahu ina ta, ya ce kenan kana so in mutu? Ya ce a muna so Allah ya baka tsawon rayuwa. Ya ce to taimake ni. Ya ce to ya na iya aka rama kalla? Sai aka rama kalla ya kwanta. Talaka ya cire takalmi, ya ce in ka cire takalmi ba zai yi ba, da takalmi. Talaka ya ɗauko faɗan sai ya ɗebi tabo ya taka ƙirjin malam, ya sa riga fara kalkal. Malam yana taka sosai, yana takawa a cikin ran sai da cewa to zuciya kin gatsiya, ba ni zaki yi girman kai ba, to ga aka rama kallahun gaba ɗaya talaka yana taka shi, in ga inda zaki samun girman kai kuma. Ku ji yadda magabata suke wa kansu check and balance saboda kada girman kai ya shafe su. Shedan ya ce ya Allah, alƙawari na maka, fala tajidu aksarahum shakirin, sai na sa mafi yawan mutanen duniya ba za su taba gode maka ba, duk ni'imar da ka musu ba za su gode ba. Shedan yayi nasara ko bai nasara ba? A wani wurin za a ga shedan ma kamar nuna Allah yake da yatsa. Qala ara'aitaka hadha allazi karramta
ألا أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Yaya? Qala ya ce ara'aitaka, ka gankan nan? Wa yake fadawa? Allah. Kai shedan da rashin kunya yake. Allah yake fada fa. Qala ara'aitaka, ka gankan nan, ka ganka, yake cewa Allah, hadha allazi karramta alayya, wannan annabi Adam din da ka fifita shi a kaina har ka ce in masa sujada, to la in akartani ila yawmil qiyamati, in ka jinkirta man zuwa ranar tashin alkiyama, la ahatanikanna zuriyatahu illa qalila, zuri'arsa gaba ɗaya sai da halakar da su, yan kaɗan za su tsira. Allah ya ce babu matsala, a sauka lafiya. Qala zahab.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
To kai su. Allah ya ce izhab, tafi, faman tabi'aka minhum, babu ruwana, duk wanda ya bi ka cikin mutanen ƴaƴan annabi Adam din, fa inna jahannama jaza'ukum, to wutar jahannama ita ce sakamakon ku kai da su gaba ɗaya. Yace kuma jaza'an mawfura, sakamako cikakke. To nan ne shedan sai ya faɗi yadda zai yi. Bari ku je yadda zai yi, sai ku lissafa ku ga nawa ya ɗiba cikin matan Abuja. Bari mu ji. Allah rama je ka suratul Nisa'i, sai ya ce wala udillannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Yawa. Shedan ya ce ka'ida ta farko yanzu zan halakar da su ga abin da zai yi. Ya ce wala udillannahum, ya Allah na rantse sai na batar da su. Shedan ba da wasa yake ba.
Ya ce wala umanniyannahum, abinda zan fara yi, zan sa musu burin tsiya. Buri, kowa ka gani me buri, maza buri, mata buri, malamai buri, jahilai buri, 'yan siyasa buri, 'yan kasuwa buri, ma'aikata buri, kowa buri. Ya zo tanka aje ta kace ta ma lissafi, sai ta maka lissafin da kuɗin kubu wannan gaba ɗaya ba zai iya warware matsalar ba. Wannan duk burin ta ne ita kare. Law anna libni adama wadiyan min zahabin la habba an yakuna lahu wadiyan. Da dan adam za a nuna masa rafi guda na zinari a ce dun naka ne, sai ya ce oh, ina ma dai guda biyu ne. Ba haka ba ne? Yanzu yau zaka gina wa mace sabon gida, ka je Dubai ka order furnitures, ka zuba, ka kashe miliyoyi barkatai. Da yi wata 2 wata 3, in ta je gidan wata kawarta ta ga wata kujera sabon design, in ta dawo sai ta baka labari, ta ce kai, yau na sha kallo, baka ga kujerun nan ba. Yanzu ba wannan take tunani ba, wancan take tunani. Ƙarya nake? Dogon buri. To yanzu ma ga bala'i Allah ya kawo da yasa burin yake ta karuwa. Kun san bala'i? Kun gan shi? Kun gan shi? To ba abin da ke sa wa mata buri kamar wannan yanzu, handset. Kun san dalili? Yanzu wata ko abinci ta dafa a gida, an yi shinkafa da salad da pepe chicken, to sai ta jera a kan tebur, sai ta ɗauko handset ɗinta kilu kilu kilu, ta sake mara ta ɗauka. Da ta ɗauka, me za ta fara yi? Ta WhatsApp, sai ta tura wa ƙawayenta. Ƙarya nake? An yi abincin rana, pounded yam da miyan da agusi, to da ta jera kilu sai ta ɗauka sai ta tura. Da safe an soya chips, ga plantain, ga omelette, ga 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 ga. To ke kina zaune gidanki lahiya kalau, da safe a ci dumame, a sha koko, a gode wa Allah. Da rana a samu dan wake da mai da yaji a hada shi da kan barawo, a gode wa Allah. Da daddare miyar kuka da wake da ruwa three alive, kina godiyar Allah. Sai zama yanzu kullum wata kawarki sai ta turo miki abinci kala biyu kala uku wanda ta dafa na alfarma. Da Allah ba za ta canja miki zuciya ba? Wata ran da an turo sai ki tsaya ki kura ido ki ce oh, muka rako mata muka yi duniya, mata rako su muka yi duniya. Yanzu ta fara sa miki jarabar san duniya a ranki, kina zaune ki lafiya. Duk wacce ta turo miki girki kira take bata take da ke ce ke ban san rashin hankali, in ba ɗaya ba zaki ki kawo mun ba kake ƙara turo mun. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba? Sai in kuma kika ƙara zan yi deleting ɗinki kuma in jefa ki a rejected list. Yanzu wata in yau mijinta ya siyo mata atamfa, musamman atamfan mai tsada ce, sai ta ɗauka sai ta tura wa ƙawaye. In ai ta yi sabon ɗinki, yanzu da za a tara hansar hansar ɗinku nan a shiga gallery, wacce ba a samu kala kalan ɗinki da yawa ba a samu kala 50. Yanzu mata suna nan banda tura wa mutane ɗinke ɗinke, mata ba abin da ake yi. Kullum sai an tura miki ɗinki kala biyu kala uku, baki da sisi. Ya za a yi ba za ki burin tsiya ba? Ki kalli wannan ki kura masa ido ki ce wallahi wannan leshin wallahi ya burge ni saboda an masa miss pink da orange. Ga mata da sanin kala. An tutura an motsa mata san duniya, tana zaune lafiya kalau. Kun ga wannan in ba kun ɗauki mataki akan shi ba, wallahi da dama sai ya kai su ya baro. Idan takalmi ne, abin da zai fi baka haushi ba kamar 'yan mata, kaga yarinya babanta talaka ba mai kuɗi ba, yana ƙoƙarin biyan kuɗin makarantanta, zai ƙoƙarin ya siyo mata yar atamfa 2000 3000, yana iya ƙoƙarin sai lura da ita, amma sai ta ɗauko wani burin tsiya ta sa waranta. Ita dole sai ta ɗaura Swiss, sai ta ɗaura aura, sai ta ɗaura tulis, sai ta ɗaura super wacece, sai ta ɗaura wane ne wane ne. Takalmi ba za ta sa ɗan ƙofar wambai ba, ita sai ta sa designer, sai ɗan Italy.
Jaka sai ta riƙe Gucci, turare sai ta fesa Roberto Cavalli, wane ne wane ne, duk wata shegantaka tana nan. Kuma ita talaka, babanta yana kokuwa da masara, wata ran ya kada masara, wata ran masara ta kada shi. Ita sabulu sai Body Shop, a'a, man shafawa Body Shop, Body Shop din ma Moringa, a'a, wane ne wane ne, a'a, wace ce wace ce, kullum aikin kenan. Kun ga wannan yarinyar da ta kakaba wa kanta ranta sai ta sa wa'annan, ina za ta samu tunda babanta bai da halin da zai bata? Wajen samari za ta nema. Samarin nan ba imani ne da su ba, balle a ce sun bata fi sabilillahi. Dan da zai ba fi sabilillahi da ya ba da a masallacin anguwarsu, da zai ba da dan a samu lada a lahira, da ya taimaki uwarshi. Tsohuwar shi tana can, ko gasasshen nama bai iya siya mata, yawun bakinta har haƙoranta har sun kamu da dafi, in ta cije ka sai an mata allurar, sai an ma allurar tetanus, saboda kawai rabon da ta dan samu wani abu ta goge haƙorinta, amma bai taimake ta ba. Da ya ɗinka wa babansa riga, da ya tallafa wa uban, tsohonsa yana can a bushe, da za ka ki kyasta a shana ki kunna a kwankwason ubansa da za ta kama, saboda tsabar talauci da wahala, amma bai taimake shi ba. Amma sai ke yarinya ya ɗauki 20,000 ya baki, ya ɗauki 30,000 ya baki, ƙarya yake, ba dan Allah ya baki ba, ya zubar da ruwa ne domin ya taka danshi. Wannan yarinya duk yadda aka tura aka tura, wata nan sai kaga tarbiyyar ta ta lalace. Wallahi waya kadai sai ta lalata yarinya, waya da wuce ganin ta nan, saboda tana so kullum tana da data. Ina za ta samu data? Baban ne kullum zai saya mata data? Ga kuɗin makarantar kannanta ba a biya ba, ga mahaifiyarta na da ciki ta kusa ta sauka, ana tunanin ya za a in za ta sauka, ga kanwarsa ɗaya ta isa aure, ga islamiyya ba a gama warwarewa ba, ba masara a gida, ba shinkafa, an kawo bil na wutar lantarki bai biya ba da bil na ruwa, shine zai tsaya na saya miki data? Wa zai turo mata data? Samari. Me yasa za su turo mata data? Saboda suna so su rinka chatting da ita na batsa, shine dalili. Kaga yarinya a cikin ɗaki ita kadai ƙarfe 2 na dare, amma wutar ɗakin ta a kunne. To ku bincika ku ji me ke faruwa. In ba sa'a kai ba, video call take da wani saurayi, tana nan yana Osokoro, amma video call yana ganin ta, tana me? Tana ganin shi. Har kayan jikinta zai sa ta tube masa ya gani daga ɗakinsa. Shi kuma ban yana nan yana yarinyar nan hankali ne da ita, dare na yi ta shige ɗaki ta kulle, ba inda take zuwa. Allah sarki da tijo, wannan ɗakin baka san shigantakar da take daga cikinsa ba. Shi yasa in kina da ya budurwa, ba gata ne ki siya mata babbar waya ba. Kin siya mata Samsung Galaxy Note 1, Note 2, Note 3, Note 4, S wace ce, S5, S7, iPhone wane ne wane ne, HTC waye, manyan waya, BlackBerry waye, karki siya mata. Samu irin yan Nokia nan 200 wacce Hausa ake cewa kani kashi, mai yar tocilan nan ki siya mata, wacce iya abin da za ta iya kira da text, ba ta da wani application. In kin ɗauka wai kin taimake ta ne kin siya mata babban waya, ba taimakon ta kika yi ba, kin gina tubalin rusa tarbiyyar ta ne. Wannan shine babbar matsalar da ke damun al'umma a duniya. Shedan ya ce abin da zai amfani da shi na farko, jefa wa jama'a dogon buri. Kuma mata haka suke, dukkan zanin da ta gani sai ta ce ina mata ɗinka, duk las da ya fito sai ta ce ina mata ɗinka, duk wani gwal da aka turo mata ta waya sai ta ce ina ma, duk wani takalmi da aka turo sai ta ce ina ma, duk wata jaka da aka turo sai ta ce, kullum tunaninta a nan yake. Ƙarshe sai ya zama tunaninta ya bar lahira gaba ɗaya, tunanin ya koma kan duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare iyalinmu. Shi yasa ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum, sai ya ce wala amurannahum fala yubattikunna azanal an'ami. Zan umurce su su rinka tsaga kunnuwan dabbobin ni'ima, ma'ana su rinka yin camfi da sihiri, su rinka yin camfi da to wannan ma ana yi ko ba yi? Yanzu sai ka yi amarya sai mata su ce wai mai farar kafa ce, mai farar me? Wani ya taɓa zuwa wajen Malam Rabu Daura a gigice, ya ce aka rama kalla na shiga bala'i. Malam Dabi Daura ya ce me ya faru? Ya ce amarya nau, ashe ban sani ba duk kafafun hagu take da shi. Ce ban gane kafafun hagu take da shi duka ba, ba ta da kafar dama. Ce ito da hagu take tafiya. Malam Rabu Daura ce da Allah me ke tsaye, nuna mun yadda take tafiya. Idan ta taka kafar dama sai ta taka wace kafa? Ya ce sai ta taka hagu. To daga nan sai ta taka wace kafa? Ya ce sai ta taka dama. Ya ce to ina ta samo damar? Ya shiru. Ya ce to ni dai an ce mun da hagu take tafiya. Wa ya gaya maka? Ce mata da amarya ta fito, irin mata masu iya kafa ta dan karkace kamar za ta buga bol ɗin nan ne.
To da mata suka tashi kulla mata sharri, sai suka kira mai gida suka ce matsalar ku kenan, in za ku yi aure ku rinka neman shawara wajen mu, za mu hana ka kai aure ne, amma ai za mu baka shawara ka aure macen da ta dace. Yanzu lokacin da zaka talauce ya zo, domin matar da ka auro duk kafafun hagu take da shi. Da ya kalli kafar ya kafar ta ɗan yi balas haka, sai abin ya kama hankalin shi. Marabu da ya ce to ai ƙara amaryar da kai, idan suna tafiya da hagu hagu, kai da baya baya ma kake tafiya. Da wannan ne ake canfi, kaji an ce ai tun da ya auri wace ce daga nan ya tsiyace, tun da aka yi wane ne wane ne daga nan sai ya tsiyace. Abinda za a ci gaba da yadawa kenan. Shedan ya ce ta wannan harkar zai halakar da mutane. Sai ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Shedan ya ce ya Allah, ina tashi halakar da su, halittar da kai musu ma sai sun ga bata yi ba, su za su canja kayan su da kansu. Halittar da Allah ya mata sai ta ga Allah bai iya ba, ita sai ta yi me? Sai ta canja. Abin da yake faruwa kenan ko ba faruwa ke ba? Sai ka ga yarinya ka san ta baka, idan kai wata 2 ko 3 ba ganta ba, ran da ka ƙara ganin ta sai ga ta koma farasal nunan rana, har ɗaukar ido take. Ina ta sayo? A shago. Ita halittar da Allah ya mata ita bata mata ba. ‘Yan mata, akwai wani sakarci da yake samun ku, shi ne sai ku ɗauka cewa maza sai mace iri kaza za su aura. Ba haka ba ne. Su maza da kuke ganin su nan matsala ne da su, kowa da irin ra'ayinsa. Duk yadda Allah ya halicce ki, to wallahi akwai namijin da shi yadda yake son ya ga mace a duniya kenan. Shi a wajensa duk duniya kin fi su kyau, ke ce baki sani ba. To matsalar da zaki samu in kika canja halittar ki, yanzu wanda zai zo ya aure ki, wanda wannan sabuwar halittar ta bogi ita ne yake so, ba asalin halittar ki ba. Idan tafiya ta yi tafiya, zai zo daga baya ya gane, zai tsane ki ko ba zai tsane ki ba? Zai tsane ki. Da kin yi haƙuri, Allah zai turo miki wanda yadda kike nan shi kuma haka yake son ki, ya nuna miki ƙaunar da ba kowace mata ta samu irin wannan ƙauna a wajen mijinta ba a duniya. Su mazaje haka Allah yi su. Wani shi in zai yi aure ya fi son mace yan siririya busassa kamar zaka tura ta ta faɗi. Wani shi ya fi son wacce take mai jiki, shi kuma matar da yake so ya aura kenan. Wani shi sai in ba doguwa ba ce sai dai a kai kasuwa. Wani ka kawo masa doguwar mata sai ce ko a kafa aka ɗaura masa zai kwance. Ya fi son yan gajera yan dukurkura, shi ita ce ta masa. Wani farar yake so, wani ka kawo masa farar mata sai dai kai kasuwa. Shi ya fi so ya ganta baka wulik, shi a lokacin ne ta masa. Me damuwar sai kin canja halittar da Allah maɗaukin sarki ya miki? An gane? ‘Yan mata, ku yi taka tsantsan da wannan. Kar ki damu da ƙare-ƙaren ƙarya. Yanzu ‘yan mata tun suna ƙanana ake fara koya musu. Kamata isa budurwa, in za a ɗaura mata ɗan kwali kan dama ba gashi, akwai abin da ake cewa a cuci maza. Wata ‘yan hula-hula ce mai wani ɗan tuntu, sai a ɗauko ta sai a saka. Idan aka ɗora hijabi ko aka ɗora gyale ko wani abu, sai nan ya ɗan tashi sama, sai wani ɗan tuntu a baya. Kai sai ka ɗauka tarin gashi ne, kai wa ya gaya maka? Tsumma ne a wurin. Ƙarya nake. Saboda haka in ya gani sai ya ɗauka cewa tarin gashi ne. Sai ya aure sai ya samu kan nan nata da kika sa an gurgure goro ba haka kan yake. An samu matsala ko ba samu matsala ba? An samu matsala. Sannan wannan mayin da kuke ta shafe-shafe na canja kala da shi, illa ne da shi. Yana kashe sinadaran ƙwayoyin halittar da ke cikin fatarki, wanda fatar jikinki tana iya kamuwa da cuta a cikin sauƙi. Ku tambayi likitocin fata ku ci. Wani ma yakan kashe fatar da za ki accident fatar ta tsage, idan an zo wajen ɗinkewa ba za ta ɗinku ba. Yana faruwa ko bai faruwa? Ba shi ne kaɗai matsalar ba. Ƙaddara ma ba accident ba komi, idan kika ƙara shekaru nan gaba ko aka shiga talauci da ba za ki iya sayan wannan man mai tsada ba, ki iya sayan Neutrogena ko wani mai mai tsada, yanzu za ki iya retaining kala naki, to sai ki dawo ki zama wata iri wata iri haka, sai ki kin zama multicolor, sai ki zama wata rodi rodi, sai a gagara gane kanki, sai ki ga fuskar ki Fanta, kafafunki Coca Cola, kumatunki Sprite, cikin ki Tim, kunnen ki Maltina. Yanzu kin zama ko ina jikin ki kalarsa daban. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Me ya jawo wannan matsalar? Abin da ya jawo shine kin ƙi ki yadda da halittar da Allah maɗaukin sarki ya miki. To wannan ma duk sauƙi mai sauƙi ne.
Yanzu abin da mata suka gano shine plastic surgery. Plastic surgery. Ta tara kuɗi, mai damuwa ta wai za ta je Spain a mata plastic surgery. Wai yaya? Wai labban bakinta ba su mata ba, ita ba haka take son su ba. Ita tana son labban bakinta su koma irin na Angelina Jolie. Ranar ina karantawa dalolin da mata ke kashewa wai a maida musu labban bakinta su irin na Angelina Jolie, wata 'yar wasar kwaikwayo a Hollywood. Kun santa? To wannan sharba sharban labban bakinta wai shi ake yayi a duniya. Saboda haka sai ta ɗebi daloli masu tsada, sai an je an mata plastic surgery. Wata tana son cheekbones, Allah bai ta da cheekbones ba, sai na tara kuɗi ta je sai an mata, a sassaƙe mata kumatu, a ɓaɓɓanta nan. A wata bata da dimple, tana so sai ta yi dimple, ita ma in ta yi murmushi kumatun ta ya lotsa, sai ta kama hanya ta tafi plastic surgery. Wata wai hancin ta bai mata ba, ita wannan hancin bai mata ba, ita tana so a canja mata hancinta ya koma irin na Mariah Carey, ko ya koma irin na Shakira ko Ashanti ko Celine Dion ko wata matsiyaciya. Shikenan sai ta tara kuɗi, sai ta kama hanya ta tafi Turai, a je a sassaƙe hancin. In an sassaƙe, an sassaƙe, farko abin za ka ga ya bada sha'awa, raɗau raɗau raɗau. To idan an fara tafiya, an fara tafiya, sai ya fara expiring, sai ya zama in ta sa hoda shi hancin baya ɗaukar hoda. Ƙarshe cells na hancin da aka sassaƙe, wayanda su suka riƙe shi ya tsaya, to an sassaƙe su sun mutu, sai hancin ya fara shrinking, sai ya fara matsewa irin na Michael Jackson. Ƙarshe ya zama da ƙyar take numfashi, sai a sake zuwa a sake bubbuɗe shi. In an bubbuɗe shi shikenan. Wata Allah ya yi ta ba ta da hips, to ita ana yayin mata masu hips, ita ma sai ta yi, sai ta kama hanya sai ta je a huda jikinta, a ɗauko wannan balan-balan ɗin mai wannan sinadari sai a saka, shikenan sai a hura ta, kaga ta zo tana tafiya da ƙyar, hips ɗinta kamar zai fashe, kuma ƙarya ne. Sai wanda aka rashin sa'a ɗan a caɓa ya banke ta sai ya fashe. In ya fashe sai ka ga yadda balan-balan ke sacewa, haka za ta sace, kuma a sake tattara ta, kuma a sake maida ta Turai. Na me? Wa ya saki? Yau ki je a sake miki fenti, gobe ki je a sassaƙe nan. Da ta fara shekaru da yawa sai kaga ta koma da kika san wata tsohuwar akori kura, haka za ta koma, ta ragoggobe gaba ɗaya. Waye aike ki? Me ya wa kike so ki burge? Miji? You are not serious, baki san me kike yi ba. Wallahi sai kin gama wannan, yana fita waje ga wata yadda kurkura ya ce ita yake so ba ke ba, kuma ya auro ta ta zo gidan kuma ta miki mamaya. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu daga sharrin shedan da tarkon shedan. Ana nuna mana lokacin sallar azhar ya gabato, gashi kuma mun ɗauko darasi an gangaro, mu je inda aka kwana da shedan da inda za a tashi. To amma daidai nan za mu dakata, watakila tambaya ɗaya ko biyu sai mu ansa. Ran da Allah ya ba mu dama za mu je aka kwashe da shedan da aka gangaro da shi daga sama, ya haƙura ko ya sake mi'ara koma baya, ya sake kullo wata shegantaka. Allah ya muku albarka, Allah ya wa 'ya'yanku albarka, ya yi wa zuri'arku albarka. Ko ba lokaci ake cewa yi ba?
Eh, sun bada wai suna sallah ƙarfe 1.
Na'am, za mu ansa tambaya ɗaya ko biyu sai mu dakata a nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون.
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون. وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا. إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خادئين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية.
البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan babban ɗakin taro, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, wanda munasaba da ta haɗa mu a wannan wuri shine walima ta 'yan uwa guda biyu, ɗaya namiji ɗaya mace, waɗanda ta hanyar tallafi na wannan ƙungiya ta mata masu yi wa addinin Musulunci hidima suka samu daman kammala karatunsu, ba ma a mataki na firamare ko sakandare ba, a mataki na gaba da sakandare. Wannan gaskiya abin farin ciki ne ƙwarai da gaske. Kuma abin da ya ƙara bani sha'awa, ita ta macen ta kammala karatu ne a fanni na lafiya da yadda ake karɓar haihuwa. Kuma abin ban sha'awa, duka waɗannan yara da wannan ƙungiya take ɗaukar nauyin karatunsu, dukansu marayu ne waɗanda Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi rayuwar iyayensu. To ina addu'a, kuma ranar da 'ya'yanku za su zama marayu, to ku Allah da kansa ya ɗauki nauyin 'ya'yanku. Domin su ma waɗannan marayu ba wai ba su da dabara ne yasa suka zama marayu ba, Allah ne ya ga dama. In ya ga dama, duk taron nan yau sai ce 'ya'yanmu su zama marayu, kuma babu yadda muka iya. Saboda haka wannan aiki da kuke yi aiki ne mai albarka, kuma da neman gudunmuwa domin ci gaba da waɗannan aikace-aikace da wannan ƙungiya take yi. Daga jawabin da shi ciyaman na Board of Trustee ya gabatar, wanda na saurari jawabin ƙwarai da gaske cikin natsuwa, na fahimci akwai aikace-aikace da dama. Wasu sun shafi masallatayya, wasu sun shafi makarantu, wasu sun shafi tallafawa 'yan gudun hijira, Wanda rikita-rikitan Najeriya ta tarwatsa su, suka yi ambaliya suka fada cikin garuruwa, da ma dai sauran aikace-aikace irin waɗannan na alkhairi. Babu shakka ya zama wajibi kowa shi ma ya sa gudunmuwarsa a cikin wannan aiki. Sannan kuma ina ƙara kira da babban murya ga sauran mata, kuma ku yi ƙoƙari ku sa jarinku a cikin wannan aiki da ake yi. An ce da mutane biyu ne, daga nan abin ya ci gaba da faɗaɗa har ya kai wajen mata guda 50. Kuma haraji suka sa wa kansu duk wata, wata tana sana'a ce, wata tana aikin gwamnati, amma cikin nan abin da Allah ya sa ta samu ta ce bari ta gutsura wani abu ta ba Allah. To kin ga babu hikima, ke kuma kuɗinki daga mai ɗan wake sai mai alale sai mai awara suke cin kuɗinki. Idan kika yi sadakan ₦100 sai kin yi sati 2 baki manta ba. Da kin ga mai kosai sai ki fara cizon yatsa, kina dama ₦100 ki tana nan ga kosai da dumi da yaji. To kaga wannan akwai asara ƙwarai da gaske a ciki. Sannan mai girma sarkin yaƙin Zazzau da shi injiniya da kuma shi mai girma salanken Zazzau, ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi da kuka shigo cikin wannan harka kuke ba da kyakkyawan jagoranci a cikinta. Da mutum ya ji abubuwan da ake yi ya san lalle akwai wasu ƙwararru da suke riƙe da sitiyarin, shi yasa tafiyar har yanzu ba a sauka shulda ba. So muna addu'a Allah ya muku jagoranci a cikin wannan aiki kuma ya ƙara wa rayuwarku da zuri'arku albarka. Sannan ina ƙara ba da haƙuri ga 'yan uwa, mun shigo wajen taro a makare. Abin da ya faru jiya da daddare, na ce a kawo mun abin nan program na yau domin na ga menene za a yi a wannan. Alhaji Inda Aliyu, sarkin Izala, sarkin aiki, dattijon arziki, ya kawo mun. To amma da na duba sai ya zama na a jikin program of events din babu sanda za a fara program ko sanda za a tashi program din. An dai ce za a buɗe taro da addu'a, sarkin yaƙi zai yi jawabi, alaramma zai yi ƙira'a, zan yi wa'azi, za a yi, za a yi, za a yi, za a tashi. Ban sani ba ko ni kaɗai da na lura da wannan, amma yaushe za a fara, yaushe za a tashi babu a rubuce a jiki. To tun da ya zama babu lokacin farawa, babu lokacin tashi, kuma dama abin nan an ɗan ji jiki hakan nan, don jiya mun shigo garin nan wajen ƙarfe 9 da wani abu na dare, sai wajen ƙarfe 10 aka fara wa'azi. Shekaran jiya muna Zaria har wajen ƙarfe 1:30 na dare ana wa'azi. Da safe aka tashi da wa'azin mata. Kamin dai kusan kwana 8 ko 9 ba mu samu inda za mu zauna ba. Kullum idan an kwanta da wuri a kwanta ƙarfe 2:30 na dare, ƙarfe 2 na dare. To sai Allah ya taimake ni ga program da safe ba lokacin farawa ba lokacin tashi. To wannan yasa shi protocol namu na ƙasa da muka zo da shi, Malam Aliyu Ikara Zaria, na ce to ka tare bakin ƙofa, kar kowa ya kwankwasa min ƙofa sai ƙarfe 10 na safe. Shi kuma protocol da aka bashi umarni ya ja layi, idan Alhaji Inda ya zo ya ce juya. To sai ƙarfe 10 tukunna na tashi kamin a yi wanka a karya. Kuma kun san abincin Suleja ba a cin shi da gaugawa, saboda masu dafa abincin ba da gaugawa suka dafa ba. Yadda aka dafa abincin a natse, to abincin ma in za a ci akwai buƙatar a ci a natse. To ina ga wayannan dalilai sun taimaka wajen makara. Mai girma sarkin yaƙi, an ce tun ƙarfe 9 kake wannan wuri, da kai da mai girma Salanke da sauran yan uwa. Muna addu'a duk zaman da kuka yi a wannan wuri Allah ya sa mala'iku na rubuta muku lada har sanda za mu tashi. Ba dogon wa'azi zan yi ba, don dama ɗan jawabi ne aka ce zan yi, amma duk da haka jawabin da zan yi na masa take da cewa tsaka mai wuya auren jahila. Tsaka mai wuya auren jahila, wato in kana so ka shiga tsaka mai wuya to ka auro jahila. Allah ka raba mu da auren jahila. Allah rama jika cikin Suratul Ahzabi, Allah yana magana da matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikum.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا.
Allah ya ce ya ku matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manyan mata, matan babban gida, matan gidan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Kun san dai ƙarshen daraja ta ƙare anan. A ce mace tana auren annabi. Ya koma ta alarama, in an haɗu gidan biki, ai wani ɗan ɗaga allon kafaɗa take tana kai ku bani wuri, ana kai mata alarama ce. To balle matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita wacce in an ɗauko ƙur'anin cikin ɗakin ta Jibrilu yake saukewa. Kun ga wannan daraja ta ƙare. Aisha radiyallahu anha ta ce muna kwance da manzon Allah cikin mayafi ɗaya, Jibrilu zai kawo masa wahayi. Kun ga su ayoyin tun suna da ɗumi-ɗumi suke cin karo da su. Mu ne he iska ta hura sun ɗan huce kamin su iso inda muke, amma su da zafi zafin ayar ana saukar da ita, su ne waɗanda za su fara wato haɗuwa da ayar. To shi yasa sai Allah ya ce ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wazkurna ma yutla fi buyutikunna, ku rinka tunawa, kuna ambato, kuna karanta ma yutla fi buyutikunna, abinda ake karantawa cikin ɗakunanku. Ku rinka tuna abinda ake karantawa cikin ɗakunanku min ayatin lahi, na ayoyin Allah, wal hikima, da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kuka ga a cikin Alkur'ani mai girma an ce ayatin lahi, to ana nufin Ƙur'ani. In aka ce hikima, ana nufin sunna. Duk inda kuka ji an ce alkitab, ana nufin Ƙur'ani. In aka ce alhikima, nan kuma ana nufin me? Sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar inda Allah ya ce huwa allazi ba'asa fil ummiyina.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Laqad manna Allahu 'alal mu'minina.
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Sannan
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
A waɗannan ayoyi guda biyu duka Allah ya ce ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene aikin manzan? Shine yana karantawa al'umma ayoyin Allah, sannan wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana koya musu alkitab da alhikima. Menene alkitab? Alqur'ani mai girma. Menene alhikima? Sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A waccan aya ta cikin Ali Imran, Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minin, haƙiƙa Allah ya yi wa muminai baiwa, ya musu ni'ima. Ya Allah, muna godiya. Wace irin baiwa Allah ya yi wa muminai? Iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, yayin da ya turo musu manzo, manzo din kuma daga cikin karan kawunan su, ba daga wani wuri aka nemo shi ba, a cikin su ne aka daga ɗaya aka mai da shi manzo. Wannan an ƙara darajanta su ne, haka ne ko ba haka ba? Yanzu a cikin familin ku sai aka ɗauki ɗaya aka bashi minista, shi kaɗai zai yi alfahari ko har da sauran membobi na family? Su ma darajar ta shafe su. To tun da aka ɗauko ɗaya a cikinmu aka mai da shi annabi, ba a ɗauko cikin aljanu ba, ba a ɗauko cikin mala'iku ba, sai aka ɗauko cikinmu aka ba ɗaya annabi, gaba ɗaya an girmama mu ko ba a girmama mu ba? To shine dalilin da Allah ya sa Allah ya ce ya mana ni'ima, ya mana baiwa yayin da ya tayar mana manzo daga cikinmu. Menene aikin manzan? Yatlu alaihim ayatihi, yana karantawa akan mu ayoyin Allah maɗaukakin sarki, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake masu imani, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, sannan yana karantar da su alkitaba, alqur'ani mai girma, wal hikima, da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ne yasa Allah ya ce wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku rinka tuna abinda ake karantawa a cikin ɗakunanku na ayoyin Allah da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan menene ake ji ana karantawa a ɗakunan matan manzan Allah? Alƙur'ani da sunna. In ka ji ƙara tana tashi a ɗakunan matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaran me za ki ji? Alkitabu wa sunna. To ke idan aka ji ƙara a cikin ɗakin ki, ƙarar me ake ji? Idan aka ji murya na tashi a cikin ɗakin ki, muryan me ake ji tana tashi a cikin ɗakin ki? Ruwa mai malale, ɗan wake a silba, Salisu zai je Adamawa, to ya tafi ya sama na. To sai me? Ke cikin ɗakin ki idan aka kunna ba abin da za a je yana tashi sai waƙoƙin 'yan wasan kwaikwayo. A ɗakin ki abin da yake tashi tabar mani coge, wai sakara ba ta da wayo. Ai ke ce sakara baki da wayo. Ana maganar Ƙur'ani da sunna suke tashi a ɗakunan matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke kuma ɗakin ki me yake tashi? Shakira. Me ke tashi? Ashanti, Mariah Carey, wasu maguzawan ƙasar America. Wai ta waye kenan, ita 'yar boko ce an sake ta, 'yar sakandare ce an sake ta ta dire. Saboda haka duk mawaƙan Turai babu waɗanda ba za ka iya samu ba. Wallahi akwai wacce za ka je ɗakinta ka samu ƙasar ya fi guda 30, amma ba za ka ji ƙira'ar Ahmad Suleiman ba, ba Alarama Nasiru Gwandu ba, Abubakar Adam ba, Usman Birnin Kebbi ba, Abdulbasit ba, Kusari ba, Manshawi ba, Kuzaifi ba, Sudaisi ba, Mahir Almu'aikili ba, Juhani ba, Mashari Ibn Rashid Al-Afasi ba, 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 duk ba wa'annan gaba ɗayansu. Ba wa'azi, ba ƙira'a. Duk ƙasar ɗin da ka ɗauka ka saka, me za ka ji? Kiɗa za ka ji. Allah ka raba mu da auren jahila. Yau in ba jahila ba, wace ce za ta yi wannan aiki? Akwai wacce fa in tana sauraron waƙoƙin wasan kwaikwayo har kuka take yi. Wai tana sauraron waƙa wasan kwaikwayo ne, wai har kuka take yi har da hawaye. Sai ka ce mai sauraron Ƙur'ani. Matsiya ce ya an karanta Ƙur'ani bata zubar da hawaye ba, amma wai an samu wata yi wasan kwaikwayo tana waƙa, wai shikenan wai hawaye na zuba, tana wallahi waƙar tausayi take bani, domin a fim ɗin a lokacin da na ta'ala aka hana shi auren ta sallah, shine ya zauna gindin wata bishiya, to shine yake. Da labarin tambaye ku, eh? Wayannan kaset kaset kyauta ake baku ko da kuɗi kuke siya? Kaset kaset ɗin kyauta ake baku ko kuɗi ake ɗauka a bayar? Kaset kaset ɗin za su nuna muku hanyar Allah ne ko za su raba ku da hanyar Allah? Allah ya yi gaskiya. Wa minan nasi man yashtari lahawal hadith.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزؤا.
Yawa.
أولئك لهم عذاب مهين.
Suna jin wa'azi?
وإذا تتلي عليهم آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا.
To ala rama kai ta wuta ka baro.
فبشره بعذاب أليم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ku saurara ku ji maganar Allah. Wato ayar kamar asila ja aka saukar da ita. Allah ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadisi, wacce da kanta za ta ɗauki kuɗinta da ta sha wuya ta samu da kanta, ba wanda ya tilasta ta. Idan ta ɗauki kuɗin nan sai ta je ta sayo lahawal hadis, yasassar magana. Me za ta siyo? Yasassar magana. Menene yasassar magana? Magana da bata da amfani a duniya, bata da amfani a lahira. Wayannan kwaikwayo kwaikwayon da kuke yi, me amfaninsa a duniya, me amfaninsa a lahira? Banda bata miki lokaci. Kin hana 'ya'yanki karatun Alkur'ani mai girma, duk abin da suka haddace kenan. Kawai ta zauna tana ta lankwasa kai, ana dan wake a silba, yaya zan ci shi, ni ina jin kunya, dole ne in nemo cokalin silba in ci shi da ɗaiɗaya. To tsakaninku da Allah, wannan me kika karu da shi a duniya ko a lahira? A duniya me aka karu da shi? A lahira me aka karu da shi? Wannan ya zama lahawul hadis ko bai zama lahawul hadis ba? Wa minan nasi man yashri lahawul hadis.
Daga cikin mutane akwai wanda zai ɗauki kuɗinsa da kansa, babu wanda ya tilasta shi, ya je kasuwa ya siyo lahawal hadis li yudilla an sabilillah, domin ya batar da al'umma daga hanyar Allah. Dan yayin da kike sa wannan wasan kwaikwayo a cikin ɗakin ki, da shi kike koya wa 'ya'yanki fitsara, kina raba su da hanyar Allah. A nan kuke koyon yadda ake wa kishiya sharri. Ƙarya nake? Duk makirce makircen da ake wa kishiya, ina ake koyo shi? Yanzu fa idan mutum ya yi amarya, idan amarya tana so ta kori uwar gida, ba sai ta je wajen boka ba, an koya mata a wasan kwaikwayo. Kun san yadda za ta yi? Sai ta bari sai ran da miji zai kwana ɗakinta. In ta san yau miji ɗakinta zai kwana, amarya tun da yamma sai ta sami yaro ta bashi ₦20, ta ce zagaya bakin kasuwa, in kaga takardar tsire da ɓawon lemo da ayaba, ka sa a cikin leda ka ƙunso ka kawo mu. Sai yaro ya zagaya, sai ya samu wata takardar tsire da ɗan kuli-kuli da ɓawon lemo da ayaba da ɓawon abarba, sai ya haɗo a cikin leda. Kar fa ka bari a ganka in zaka shigo da shi. Ya ce to, sai ya shigo da shi a ɓoye, sai ta aje. Sai miji ya zo ya kwana a ɗakinta, shi miji bai san me ake yi ba. Da safe sai ya fita ya tafi kasuwa, sai ta bari sai ta ji motsin uwar gida a waje, sai ta ƙirƙiro wata shara ta shegantaka, sai ta fara turo wata bakan leda, a sharo wata takarda ta sha maiko da kuli-kuli. Ita kuma uwar gida dama ga kwaɗayin tsiya, sai ka ce mayya, a sharo wani ɓawon abarba da wani ɓawon lemu da waye-waye. Da uwar gida ta gani sai ta dafe kunkumi ta ce to fa, sai da aka gaya mun baban ɗan Asabe ba zai yi adalci ba, na ce ƙarya ne, zai yi adalci, gashi yau ta tabbata. Shikenan kawai sai ta ja iska. Mai gida in ya dawo ranar ɗakin uwar gida zai kwana, yana shigowa ya same ta ta haɗa fuska, ta ɓata rai, ta tsime, ta yi abusan kam ɗarira, sai ka ce ya wuta. A kwana ana bala'i. Amarya kuma tana can tana dariya a ɗaki, ita ta san shegantakar da ta ƙulla. Miji ya rantse ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, in kin gani ma ita ta sai kayanta, ba ni na sayo ba. Ta ce ƙarya kake munafikin Allah, ai san da ka shigo da babbar rigarka ka sake da kamar in zo in caje ka, Allah da ya taimaka. A ina kuke koyo wannan? A wasan kwaikwayo. Duk nan ake koyar da wannan shegantakar. Idan uwar gida ce ke so ta kori amarya, ta san yadda za ta yi, tunda ita ta daɗe da mai gidan, ta san abin da mijin yake so, ta san wanda bai so. Akwai mai gidan da duk duniya ba abin da bai so kamar amar miya barkono ya yawa a ciki. To uwar gida in ta san da wannan sai ta ƙyale amarya, sai amarya na girki. Da amarya ta ɗora miya ta shiga cikin ɗaki, dama uwar gida da kakken barkonon ta tsidahu yana nan a aje, sai ta zo da gudu ta cika cokali, sai ta hambuɗa a ciki, sai ta gauraya, sai ta rufe ta koma. Mai gida yana zuwa yana yin loma farko sai ya fara tari, ya ce lashe muku barkonon nan kan ban so ban so, wai dole ne jorosin ɗin an ce, sai ya ɗau bala'i. Amarya ta rasa me yake faruwa, ta ce wallahi a taruhu ƙwara ɗaya na saka. To don me aka saka? Baran ƙara ba. Gobe sai ta sake kan an kare ya tsani amaryar, ita kuma tana wallahi ban sa ba, an ce abun hannu ne. Ba wani hannu, wannan uwar gidan ce ta yi shegantakar. Hannun uwar gida ne ba hannunki ba ne. Duk ina ake koyo wannan? A wasan kwaikwayo. A ina? Akwai wacce ta iya yi wa kanta kitso, da aka yi sabuwar amarya tana so ta haɗa rikici, da daddare kawai sai ta kama tsifa. Amarya na yaya na ga kina tsifa, wace ce za ta zo ta miki kitso? Uwar gida ta tuntsire dariya ta ce lalle baki san kan gidan ba, ke baƙuwa ce. Da daddare mai gida yana bacci a ɗakin uwar gida, ta tashi ta koma falo, ta kunna wuta, ta tsaya a gaban dressing mirror, ta ɗaɗara wa kanta kitso da kanta, dama ta iya. Ta dawo ta kwanta, mai gida bai sani ba. Washe gari kawai tana fitowa sai ta fito ba ɗan kwali. Yaya, waye miki kitso da tsakar dare? Ta ce mai gidan. Dama ya iya kitso. Ce ƙwarai ya iya, sai dai taurin kan tsiya ne da shi, in ba ya ga wuta an yi bala'i ba, ba zai da miki ba. Ta ce to wallahi bai isa ba, yau da daddare ni ma sai yayi. Kawai ta tsefe kanta. Mai gida yana shigowa yana zaunawa kan kujera, ta cire dan kwali ta duka, ta ce fara. Ya ce in fara mai? Ta ce kitso za ka mun. Ya ce baki da hankali, me ya haɗa ni da kitso?
Ta ce to billahi lazi ko ka mun kitso cikin daren nan ko ai bala'i. Aka yi ta dambe kamin gari ya waye an watse, amarya ta tattare nata ya nata. Ina kuke koyo wannan? A wasan kwaikwayo. Lahawal hadis li yudilla an sabilillah bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Wa yattakizaha huzuwa, hanyar Allah sai a riƙe ta da izgili. Ba ruwanta da karatun Qur'ani, ba ruwanta da kaset ɗin wa'azi, ba ruwanta da addini, ba abin da ya dame ta. Ita kawai kullum wani sabon ɗinki ya fito a Kano, wani sabon ɗinki yar wasan kwaikwayo ta saka a Kaduna, wani sabon ɗinki wata 'yan Nollywood ko Kannywood ko wane ne. Kullum tunaninta ya riga ya ƙare a nan. Addini kan bai ma cikin ajanda ta gaba ɗaya. Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin. Irin wannan suna da azaba ta wulakanci, inji Allah madaukakin sarki. Kai Allah ka raba mu da auren jahila. Wannan matsala auren jahila kenan. Saboda haka in aka je ɗakunan ku, abin da ake samu lahawul hadis. Africa Magic, lahawul hadis. Hausa Magic, lahawul hadis. Arewa 24, lahawul hadis. Ko ba lahawul hadis bace? Tauraruwa, lahawul hadis. Z Aflam, lahawul hadis. Bollywood, lahawul hadis. MBC 2, lahawul hadis. MBC 3, 4, MBC Action, MBC Max, lahawul hadis. Dubai 1, lahawul hadis. Gamji, lahawul hadis. Lahawul hadis, lahawul hadis, lahawul hadis. Yanzu nan ki shiga Google, ki shiga Google a handset ɗinki, ki rubuta Arewa 24, ki danna. Nan take za ta baki sunan tashar, cewa America ce ta ainihin kafa tashar, ba kuma a Najeriya ba da wasu ƙasashe. Ta kashe kuɗi da ya kai dala miliyan kaza. Duk za ki gani a rubuce a jiki da handset ɗinki. Me makasudin kafa tashar? Saboda America tana so ta cire kishin addinin Musulunci daga matasan Najeriya. A rubuce fa, ba su ɓoye ba. Rubuta Arewa 24, ki shiga cikin Google yanzu nan, ki shiga, za ki ga wannan jawabin da na miki. Saboda a cire kishin addinin Musulunci daga ina? Shi yasa idan kana kallon hip hop da ake a Arewa 24, ƙara ka kalli Channel O. Haka ne, mata ne suna rawa cikin shiga ta tsirara, kiɗan irin na Turai, ana rapping, amma kuma waƙar da Hausa ake yi, saboda wannan zai fi saurin kama hankalin 'ya'yan Hausawa a lalata tunaninsu. Amma ita jahila ba ta san hatsarin da ke ciki ba, ba abin da ya dame ta. Da Allah, kuɗin da kuke kashewa wajen sayo wayannan kaset kaset da kuɗin da kuke kashewa wajen subscription da sauransu, don me ba za ku ɗauko wannan kuɗin ku rinka tallafawa ana taimakawa wayannan marayun ba? Ko kuna jin fitinar da take faruwa a wani wurare, in Allah bai tsare ta ba, ba za ta iya isuwa inda muke ba. Ku je jihar Borno da jihar Adamawa, a anguwa ɗaya sai ka samu bazawara sama da 1000.